Maraicen Lahadi 10 ga watan Mayun 2026, kamfanin zirga-zirga na Salim Transport ya kai gudunmuwa a gidan kaso na Maraɗi, inda suka ba da taimakon abinci da sauran kayan bukatun yau da kullum. A wannan ba da taimako an samu wakilan fadar Sarkin Katsina Maraɗi da magatakarda na gwamnan jiha da shugaban gidan kaso da procureur da sauran al'umma abokan hulɗar kamfanin Salim Transport. Abdulsalam PDG na Salim da yake jawabi cewa ya yi: "Wannan gudunmuwa ce ba da yawa ba. Muna kira ga dukkanin sauran matasa da jama'a da su ɗauki wannan misali wurin ba da irin wannan taimako ga likitoci da gidajen yari." Gudunmuwar ta haɗa da ƙaramar mota mai ɗaukar mutum 17 da buhu 70 na shinkafa, buhu 20 na hatsi, buhu 20 na masara, buhu 20 na wake, kartunan sabulai da fankoki 20 da Alƙur'ani guda 60 da sauransu. Wannan ita ce tsarabar da muka kawo. Da sunan ministan shari'a na ƙasar Nijar, Procureur ko kuma gatan al'umma na Maraɗi, ya miƙa godiya game da wannan ƙoƙari da kamfanin Salim ya yi.
Ina mika godiya magabatan ƙasarmu ta Nijar, shugabannin gwamnati, don da minista na shari'a, kamar yadda na ce, zuwa ga wannan bawan Allah PDG na Salim Transport da ya zo da wannan taimako na yau. Gwamnati tana nata ƙoƙari, amma 'yan ƙasa ma suna iya su kama, ya kamata su kama. Kuma shine wannan bawan Allah ya yi, muna mishi godiya bisan wannan.
Ire-iren waɗannan ayyuka na alkhairi dama ɗabi'a ce ta kamfanin Salim da ya saba yi a ko'ina cikin ƙasa, bayan inganta aikin sufuri da kyautata mu kwastomomin da ke shiga motarsu. Mansur Sani, Almansur TV.